Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Jinin Jikina, wanda yake zuwar muku duk ranar Asabar, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Hanifa tana buɗe ido ta sauke su akan Samhat da ke riƙe da hannunta. Duk da ta fita hayyacinta da alamu rabanta da abinci tun ran da abin ya faru. Hanifa ta ce, "Anti," da ƙyar take iya magana. Wani dariya ne ya suɓucewa Samhat mai haɗe da kuka. Rungume ta ta yi ta ce, "Na gode da kika dawo gare ni. Allah na gode ma da ka ba wa ‘'yar uwata jinin jikina lafiya." Hanifa ta ce, "Anti Samhat, ai Allah ba azzalumin kowa ba ne, kuma yana sane da halin da muke ciki." Kafin Samhat ta yi magana, Habib ya shigo ya ce, "Ta farfaɗo?" Jikin jin daɗi Samhat ta ce, "Eh wallahi." Ya ce, "Ku shirya mu tafi gida, domin babu tsaro a nan, ke ma ki samu ki ci abinci da wanka, kar yunwa ta miki illa." Ta ce, "To." Taimakawa Hanifa suka yi, ta miƙe da ƙyar suka tafi da ita. Ɓangaren su Amarko suna nan zazzaune a falo, hankali tashi. Ummi ta ce, "Har yanzu ba labarin su?" Amar ya ce, "Police sun kira wai ba a same su ba." Da ƙyar yake magana. Amir ko zaman dirshan yayi a ƙasa. Kairat kai sai cin cingam take. Amida tun jiya aka ɗauko ta birkice musu ta yi. Yanzu ma Amar ruwa ya sa mata da alluran barci, domin jininta na ta hawa. Abba ko zama yayi yana karanta jarida. Amar ne ya kalle shi ya zube har ƙasa ya kama ƙafar shi ya ce, "Abba, ka dubi girman Allah ka fito da yaran nan, ka rufa min asiri ka fito da su please." Share shi yayi Amir ya ce, "Abba, ko ba dan komai ba, ka tuna yaran ƴan uwanka ne." Ummi ta ce, "In ka san kana da sa hannu a ɓatan yaran nan ka fito da su, domin ba zan yafe maka ba in gaskiya ta yi halinta." Miƙewa yayi ba tare da yayi magana ba ya shige ciki. Yana shiga wayar shi ta yi ƙara. Daɗin Salma ne. Cikin tashin hankali ya ɗaga. Daɗin Salma ya ce, "Ka saita 'ya'yan naka ne ko in turo EFCC?" Ya ce, "Komai ya yi daidai, bikin na nan a lokacin da aka tsara." Ya ce, "Da ya fi maka, mutumin banza mutumin wofi." Yana yankewa Alhaji Bala ya kira. Abba na ɗagawa ya ce, "Ka umarci ɗanka ya saki Samhat, don ɗana Jebi na santa." Wani miyau Abba ya haɗiye mai ɗaci zai yi magana ya katse shi da cewa, "Umarni ne, kuma kar ka manta, na san duk wani dirty work ɗinka." Zama Abba ya yi ya riƙe kai ya ce, "To yanzu ya zan yi? Da na sani da ban yi gaggawar kashe su ba, amma bari in raina wa yaran nan hankali. To amma ina mamaki da ba a ga gawarsu ba." Bayan Habib ya kai su Samhat gida sun yi wanka sun ci abinci. Hajiya Nuratu ce zaune a falo da remote a hannu. Fitowar Samhat ne a ɗaki ya sa ta kashe TV ta kalle ta ta ce, "Zauna." Zama Samhat ta yi ta ce, "Ko za ki iya bani labarin ki da dalilin da ya sa aka harbi Hanifa?" Samhat cikin kuka ta kwashe komai ta faɗa mata. Murmushin ƙarfin hali Hajiya Nuratu ta yi ta ce, "Wato Alhaji Shamsu tun yana ƙarami yake mugunta, gadon uwar shi yayi, amma yanzu zai gane shayi ruwa ne." Ta ce, "To yanzu ya kike so a yi?" Samhat ta ce, "So nake in gan ya wulaƙanta, ina son ya ɗanɗana kaɗan daga cikin azabar da ya ɗanɗana wa Abba na, da kuma ina son sista na, har ga Allah na so yafe mai da na gane shi ne mahaifin jinin jikina mijina, amma tunda shi bai san mutunci ba har ya yi yunƙurin kashe min ‘'yar uwa, to zai sha mamaki." Murmushin jin daɗi Hajiya Nuratu ta yi, ta kalli Hanifa ta ce, "Ke fa?" Hanifa da ke fama da jikinta ta ce, "Ina tare da antina." Ta ce, "Amma na fahimci dukkan kuna son mijinta, to ba ku ganin soyayya zai zama weakness ɗinku?" Samhat ta ce, Rabuwa da Amar ya zama dole, na san zai iya rasa rayuwar shi, amma dole ne, ba zan zauna ba da ɗan maƙiyin Abba na. Hanifa ta ce, "A'a, ajiye maganar soyayya a gefe domin dole ne ya gane kuskuren shi." Hajiya ta ce, "Ina tare da ku domin na daɗe ina neman hanyar da zan rama abin da ya yi min. Shi ya kashe min miji da su partners ne. Shi ne ya yi shooting shi ya ƙwace kamfanin shi. Hajiya Hindatu ƙawata ce, tare muka yi karatu, amma sai Allah ya haɗa ta da azzalumin miji. Kiran mijina ya yi wani daji akan zai nuna mai wani fili da za su yi wani project, shine ya nuna mai bindiga tare da bashi wani takardu ya yi signing. Mijina ya yi signing, yana gamawa ya halbe shi. Sai dai abin da bai sani ba, direban Abban Habib ya yi bidiyon komai kafin shi ma a kashe shi. Sai bayan rasuwar da wasu watanni muka tsinci wayar a mota, ina kunnawa na ga bidiyon, kuma ya ƙwace duk wani kamfanin shi. Na so shari'a da shi, amma sai na ji tsoro domin Shamsu na da manya a gwamnati, kuma yin hakan na nufin sa rayuwata da Habib a hatsari. Amma yanzu za mu buga wasa." Samhat ta ce, "Ƙwallon za ki bani." Ta yi murmushi ta ce, "Ku huta, nan da sati 2 komai zai yi ready, domin yanzu an ɗau kun mutu ne. Hajara mai aikin gidan mutumiya ta ce, kuma yanzu zan je in yi wa Hajiya Nuratu jaje. Kin san Shamsu da mijina aminai ne, shi yasa ya amince da shi, amma ya ci amanar shi." Samhat ta ce, "Sai kin dawo." Ɓangaren su Abba ko su Amar na zaune cikin tashin hankali ya fito. Kallon su Amar yayi ya ce, "Na san inda suke." Miƙewa suka yi, Amar ya ce, "Ka yi wa Allah ka fito da su, kuma insha Allah za mu yi duk abin da kake so." Murmushin samun nasara Abba yayi ya ce, "On one condition." Amar ya ce, "Anything, but make sure suna cikin ƙoshin lafiya." Ko kunya bai ji ba ya ce, "Sakin su za ku yi duka." Ammi da fitowarta kenan ta zube gaban shi ta ce, "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka ji ƙan marayu, ka tuna yaran ɗan uwanka ne. Ni kuma na yi maka alƙawari da sun dawo za mu bar garin nan." Ya ce, "Ke ma ki sa ɗanki ya sake Ismat domin ba class ɗinta ba ne." Ta ce, "An gama." Ammar ne ya ɗaga ta ya ce, "Har abada Ammi, ke ba abin da wanda za a wulaƙanta ba ce a gabana." Ammi cikin kuka ta ce, "In kana son ganin farin ciki na, ka sake su domin a dawo min da yarana." Ya ce, "Ammi, kar ki damu." Amir zai yi magana Ammi ta ce, "Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Me yasa ka ɓoye wa Auta kana da mata? Wallahi da na san abin da zai faru kenan da ban ba ku auren yarana ba, marayun Allah." Ummi ta kalli Abba ta ce, "Na daɗe da sanin kai mugu ne, amma ban taɓa tunanin ya kai ga ka sace 'ya'yan marigayi ƙaninka ba saboda wata buƙata taka." Amir ya ce, "Wallahi ka gode Allah kai mahaifina ne, da sai na yi shari'a da kai." Shi dai ko a jikin shi sai ma wani nishaɗi da yake yi domin ya san Amar zai yi abin da yake so. Amar ya ce, "To ka ba mu proof da zai nuna mana suna lafiya." Waya ya ciro ya dialing number ya ce, "In ba ku ji ni ba nan da kwana 3 ku kashe yaran." Wanda ya kira ya amsa da to. Hajiya Nuratu ne ta shigo da sallama. Ummi ko sa amsawa ta kasa yi, ta yi tagumi ta yi shiru. Ummi ko amsawa ta kasa yi, ta yi tagumi ta yi shiru. Kairat ta ce, "Abba, in ma baka kashe su ba, ni zan kashe wannan 'yar iskar Hanifa take ko waye." Tana magana tana tafiya domin call ɗin JB ya shigo. Tana fita ta ɗaga wayar ya ce, "Mu haɗu a penthouse ɗina." Ta ce, "To." JB ne zaune da Salma sai wannan saurayin. JB ya shaƙe Salma ya ce, "Don ubanki ina kika kai min ita?" Ta ce, "Wallahi ba ni na sa a sace ta ba." Shigowar Kairat ne ya sa shi sakin Salma. Shi ko saurayin ya miƙe ya shaƙe Kairat ya ce, "Ina kika kai ta?" Ture shi ta yi, har hulan kan shi ya cire. Fuskar shi ya bayyana. Wa zan gani? Anwar ne. Ta ce, "How dare you touch me, kai ɗan talakawa?" Miƙewa ya ƙara shaƙo ta ya ce, "Wallahi in wani abu ya samu Hanifa sai kin yi da na sanin zuwan ki duniya." JB ya ce, "Ku zauna mu tsara komai, ya komai zai kasance." Kairat ta ce, "Aikin banza. Mu zauna muna zargin junanmu bayan Abba ne ya sace su to make our work easy. Yanzu ya bada condition su sake su ko ya sa a kashe su." JB ya yi dariya ya ce, "Wow, ashe sokon na da brain." Ta ce, "Ai ka san zai iya yin komai saboda kuɗi." Dariya suka yi har da tafawa. Anwar na barin wajen, gidan ya je direct. A ƙasa ya samu Ismat ta yi tagumi, tana ganin shi jikinta ya fara rawa. Zama ya yi, ya aza ƙafa ɗaya akan ɗaya.
Jiki na rawa ta tashi ta ɗauko mai ruwa a fridge da drinks ta rusuna. Cikin inda-inda ta ce, "Yaya, please ka yi wa Allah ka yafe min abin da na yi ma, ka bari mu zauna lafiya kamar kowace ma'aurata." Kallonta sama da ƙasa ya yi kafin ya shure ta da ƙafa, ya ce, "Ba ke kika min laifi ba, iyayenki ne, kuma kowa sai ya ɗanɗana abin da ya yi min, domin sai na rama, I want revenge." Miƙewa ta yi ta kama ƙafan shi tana kuka ta ce, "No, my Anwar, don't do this, taking revenge is wrong. Ka bar wa Allah komai, shi ya san dalilin da ya sa baka auri Hanifa ba, ka yarda da ƙaddara." Matsa bakinta ya da ƙarfi ya ce, "In ba matata ba ce, matar waye? Kina nufin matar wannan wawan ne?" Cikin azaba ta ce, "Ba haka nake nufi ba, ka dubi girman Allah ka rufa min asiri. In ka san farkon rigima ba ka san ƙarshen ta ba. Please my love, let's start afresh." Ya ce, "No, I won't rest until I get the revenge that I want. And let me make this clear, I will get my Hanifa back." Dafa zuciyarta ta yi, zai yi magana ta haɗe bakinsu tana hawaye. Ture ta yayi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "I will have sex on my own will. Baki da say a relationship ɗin nan." Yana gama magana ya wuce ta. Kuka ta fashe da shi kamar za ta shiɗe, sai cewa take, "Why? My Anwar, listen to me before it's too late." Bayan sati ɗaya babu inda Amar da Amir ba su yi ba akan Abba ya ba su proof kafin su amince. Ganin bashi da niyya ga Ami ta sa dole sai ya yi mata alƙawari. Hakan ya sa ya amince da auren Salma nan da sati ɗaya. Amma ba zai saki Samhat ba sai bayan auren. Amir ko shi ya ma rasa me ke mai daɗi. Kairat ma kwata-kwata ta rasa gane kanshi. Ana gobe ɗaurin auren Amar da Salma, duk labari ya cika gari, ana ta nunawa a gidajen TV, radios. Amir ne zaune da Amar suna magana. Amir ya ce, "Bro, kana ganin su Samhat na raye kuwa?" Amar ya ce, "Yes, Sam na lafiya, domin ko ciwo Sam ke yi ina ji a jikina. But the only thing, hankalinta ba a kwance ba ne, kuma duk dare sai ta yi kuka." Amir ya ce, "Ni zuciyata na cike da fargaba, amma kana ganin za su fahimce mu in mun sake su?" Amar ya ce, "Muna yi ne saboda lafiyarsu, kuma ko babu komai tsakaninmu ai ƙannenmu ne." Ya ƙare magana da kallon hoton Samhat da ke bedside ɗin shi, wanda ita bata ma san ya ɗauke ta ba. Yana hawaye ya ce, "My Sam, I miss you like crazy. Please come back to me. I can't live without you. Ke ce jinin jikina." Rungume shi Amir yayi yana lallashin shi. Amar ya miƙe ya je fridge ya ciro bobo ya ce, "My Sam, kin sha kuwa? Bari zan baki ki sha. Please ki buɗe baki." Kuka ya fashe da shi, ya zauna a ƙasa ya ce, "Amir, you are my twins, right? But akwai abin da na ɓoye maka, na daɗe ina son Sam tun a Abuja, hakan ya sa na yi ta bibiyar ta. I like so many things about her. She is crazy and lively. Duk da tana da damuwa, da wuya ka ganta cikin damuwa. She's always smiling." Murmushi Amir ya yi domin ya fuskanci baya hayyacin shi, ya ce, "Kar ka damu, insha Allah za su dawo." Hayaniya suka fara ji a falon ƙasa, sai suka sauko da wuri. Ganin Kairat suka yi tana cin mutuncin Ummi, har ta tura Ammi ta faɗi a sume, domin dama ba lafiya. Amir na zuwa ya wanka mata mari, ya ce, "Ke har kin isa ki taɓa min lafiyar uwa? Tunda aka aura min ke ban taɓa shiga haƙƙinki ba, ko da bana son ki ina kula da ke. Ta ya Ummita da ƴata Ummita, amma a ce ki rasa wanda zaki wulaƙanta sai uwata, me ta yi miki?" Kairat ta ce, "Ai ita ce munafuka, ita ta haɗa ku da mayun yaran nan." Ya ce, "Mahaifiyata kike kira da munafuka?" Ta ce, "Eh ɗin, an kira ta ɗin." Marinta ya ƙara yi, ya ce, "Ki je, na sake ki saki ɗaya." Muryar Abba suka ji ya ce, "Mayar da ita kafin ranka ya ɓaci, ko in kira in ce a kashe Hanifa." Amar ko wajen Ammi ya je, Ummi na ƙoƙarin ba ta taimakon gaggawa. Tafi suka ji daga bayansu, kowa ya juya. Samhat ce cikin baƙin jallabiya mai tsadan gaske da maroon takalmi da jakar shi. Ta yi rolling ɗan kwalinta, sai baƙin bakin madubi, ga makeup an yi musu ita da Hanifa da ke cikin atamfa. Ɗinkin gown ya zauna jikinta, sai ta yi rolling babban gyale. Duk sun yi sabon design. Da gudu Amar ya miƙe ya ja ya rungume ta, shi ma Amir haka ya rungume Hanifa. Tura Amar Samhat ta yi gefe, ta kalli Abba da ke yi musu kallon mamaki ta ce, "Surprise, surprise, surprise, right? Na san you are under the illusion na mun mutu, but don't be surprised, cause yaran da ka bawa aiki sun yi fuck up. Sun dai yi nasarar harbin mai Hanifa. Sai dai kash, Allah ya raya ta.
Kuma sun faɗi sunanka mun ji. Zama ta yi ta ajiye bag a table, ta yi crossing legs ta ce, "Na san kai ka fara wasan da daɗewa. To ni yanzu ref ya hura usur." Amir ya kama hannun Hanifa. Ƙwacewa ta yi ta ce, "Don't touch me. I hate you." Ummi ce ta fito a ɗakin da aka kai Ammi ta ce, "Samhat, ke ce?" Samhat da ta sa baƙin glass ba a ganin idonta ta ce, "Eh, ni ce." Ummi ta ce, "Allah na gode ma." Abba ya ce, "Ke har kin isa ki ce za ki buga wasa da ni?" Samhat ta yi murmushi ta ce, "Yanzu kuwa zan yi ma bayani inda wasan zai kasance." Amir ne ya zo zai ja hannunta ta ƙwace ta ce, "Ni ba na zo ba ne a matsayin matarka. Zuwa na in yi taking revenge akan babanka." Ya ce, "Samhat, but I thought we are through this issue." Ta ce, "At first we are, but after your father attempted to murder my head, sis, I changed my mind." Kairat za ta yi magana Hanifa ta ce, "Stay within your limit." Ta ce, "How dare you?" Samhat ta yi murmushi ta ce, "Hani, ƙyale ta, kamar ƙaramar ƙwaro ne, bari mu yi da uban gidanta, almajirin babanta." Samhat ta kalli Abba ta ce, "My dear father-in-law, ina son ka kira Abban Salma ka faɗa mai Amar ya fasa auren." Ya ce, "What?" Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Yes, father-in-law." Ya ce, "Ba zai faru ba." Tashi ta yi ta je fridge ta ciro juice da cup ta zuba ta sha. Ta ce, "Yanzu kuwa nike so, domin ni ba zan haɗa miji da jaka ba." Ɗaga hannu ya yi zai kai mata mari ta riƙe ta ce, "Don't try that o. You will end up regretting for the rest of your life. Hanifa, nuna mai bidiyon kashe baban Habib da ya yi. In bai gamsu ba, ki nuna mai nashi da karuwar shi Deborah suna hutawa. In bai gamsu ba, ki nuna mai na ƙona orphanage da ya yi, inda marayu da yawa suka rasa rayuwarsu. Don kada ya yi wa Alhaji Sani sharri, wanda yanzu shekarar shi 5 a prison." Ummi da mamaki ya kama ta, baki sake take kallon su, da Abba da bai ishe ta kallo ba. Hanifa ta buɗe jaka ta ciro tab ta nuna mai, zufa ne ya karyo mai. Cikin tashin hankali ya ce, "What do you want?" Ta ce, "Make the phone call before we discuss, and don't you dare act smart with me, domin one phone zaka ga bidiyo a media." Jiki na rawa ya ciro waya ya kira daddyn Salma ya ce, an yi cancelling auren. Salma da ake shirin zuwa Kumbo sumewa ta yi. Bayan ya gama wayar, Samha ta zauna ta baje a kujera ta ce, "Ina so ka kai kanka station." Ya ce, "What?" Ta ce, "Yes, ka yi confessing crimes ɗinka." Kafin ya yi magana Amar ya sungumi Samhat ya kai ta part ɗin shi, ya rufe ƙofa. Cire madubin fuskar ta yayi ya kalli ƙwayar idon ta ya ce, "What do you mean?" Ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Ashe ba mun gama magana ba, Sam? Me yasa baki jin magana ne? Me yasa baki tunani kafin ki aikata abu? Kin san halin da na shiga kuwa na rashin ki? Please, Sam, stop it before it's too late. My dad can go to any length to destroy someone, balle da yake jinin jikinki. Please stop this. Balle ke da yake jinin jikinki. Please stop this." Za ta yi magana ya rungume ta ya ce, "Not let the fire of revenge consume you." Tana son yin magana ya ce, "No, don't say anything, my blood." Romancing ɗinta ya fara tun tana iya har ta fara biye mishi. Can ko me ta tuna sai ta ture shi ta ce, "Malam, don't ever make this mistake of touching me, ni dama zaka bani takarda ta da ya fi min." Kallon ta yi da mamaki ya ce, "Sam, yaushe kika canza?" Ta ce, "Ni dama haka nake, kai ne baka san ni ba." Zai yi magana ta ɗaga mai hannu, da mamaki ya kalle ta ya ce, "Sam, is that you?" Barin ɗakin ta yi ba tare ta yi magana ba. Saukowa ta yi ta gan Amir ya yi tagumi, alamun Hanifa ta yi mai rashin mutunci. Murmushi ta yi ta kalli Abba tare da juya cup ɗin hannunta ta ce, "Na baka nan da sati ɗaya, ko ka sha mamaki." Ummi ta ce, "Ashe Samhat ban isa da ke ba, ki bar shi da Allah shi ya fi." Samhat ta ce, "Ummi, ki yi haƙuri, amma sai na rama." Ummi ta ce, "Shi fa ramuwan nan akwai haɗari tattare da shi." Shi ko Amar ganin Samhat ba za ta saurare shi ba, ya sa shi zuwa ɗakin da Ammi take. Ya sa Hajara ta taimaka mai suka bi ƙofar baya, don bai san ta gan abin da Samhat ke yi, zai iya tada mata da hankali. Sai dai fa abin da ke bashi mamaki, Anwar bai zo ya duba maman shi ba ko sau ɗaya. Ɗakin baƙi Samhat da Hanifa suka shiga don hutawa. Abba ko ɗaki ya shiga ya zauna ya ce, "Kafin ki tarwatsa ni zan kashe ki." Kiran Hajiya Nuratu suka yi, suka sanar da ita abin da ake ciki. Ta ce, aikinsu ya yi kyau. Cikin dare Samhat kasa barci ta yi, sai juye-juye take tana tunanin mijinta. Hawaye ta ji yana bin kuncinta ta ce, "Ka gafarce ni, mijina." Hanifa ma haka ne, sai dai ita haushin Amir take ji.
Ga zazzaɓin da ke damunta. Ganin barci ba zai ɗauke ta ba yasa ta miƙe ta tsaya gaban window. Tana tuno rayuwar da suka yi da iyayenta da irin wahala da abbansu ya sha, tana hawaye. Shi ma Amar haka ne a nashi ɓangaren. A bakin window ya tsaya yana tunanin wannan hali irin na Samhat na rashin yafiya. Ya ce, "Why don't you understand my wife? Ya kamata ki gane za ki saka rayuwarki a hatsari." Kallon Hanifa ta yi da ke barcin wahala, ta zo ta rufe ta da bargo, ta yi kissing ɗinta ta kwanta. Amir ko rintsawa bai yi ba saboda damuwar halin da Hanifa ke ciki. Cikin sati 2 kacal su Samhat suka fara destroying Abba, domin Hajiya Nuratu ta sa an ƙona kamfanin Abba, kuma sun sace mai takardun ofis masu mahimmanci, wanda a yanzu gwamnati na binciken Abba. Har gidan rediyo su Samhat suka je don akan Abba na zaluntar su, akan su talakawa ne kuma 'ya'yan 'yan uwan shi. Hakan yasa duk masu ganin Abba da mutunci suka fara gudun shi. Sosai hankalin shi ya tashi. Amir ko abin ya fara kai shi bango. Anwar ne zaune yana waya da JB ya ce, Ya kamata a sato su, ni zan gudu da Hanifa. Bai san Ismat na jin shi ba. A hankali ta bar gidan don zuwa faɗa wa Samhat. Sai dai fa Samhat ba ta nan, sai Hanifa kuma ba ta jin daɗi. Samhat da tana cikin gida amma ta tafi part ɗin Amar don rage kewar shi a zaton ta baya nan. Kawai sai ta ji ya jawo ta ya rungume. Ya fara aika mata da saƙonni masu wuyar fassara. Bata hana shi ba, sai ma rungume shi da ta yi domin ta yi kewar shi. Abba ko already ya yi tampering da motar Samhat, as in ɓata birki. Da Ismat ta gan halin da Hanifa ke ciki kuma sai amai take, yasa ta kira Amir ta ce, ya ce ta same shi a ofis su yi magana. Miƙewa ta yi ta ce, "Bari in je in sanar da shi kafin a sace min ƙanwa." Da gudu ta bar gidan, a harabar gidan ta ga motar Samhat buɗe da keys a ciki. Ba tare da tunanin komai ba ta shiga. Ummi ko shiga ɗakin Hanifa ta yi ta ganta kwance tana fama. Ta ce, "Anya auta ba ciki ne da ke ba?" Da ƙyar ta amsa ta mata ta ce, "Eh Ummi, Anty Samhat ta min gwaji ta ce akwai na wata ɗaya." Ummi ta ɗaga hannu ta ce, "Alhamdulillah, yanzu aikin bari saboda abin da ke cikinki. Bari in je in miki girki." Ummi na fita ko minti 5 bata kai ba, wani ya shigo ɗakin. Fuskar shi a rufe ya danna Hanifa ya yi mata allura, ya gudu. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.